Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Chadi ta ƙarfafa zumunci da ci gaban ƙasashe. Bayan kwanaki 2 na tattaunawa mai zurfi, zaman farko na babban kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Chadi ya ƙare a ranar Juma'a a birnin N'Djamena. A wannan zama, masana daga ƙasashen biyu sun nazarci duka yarjejeniyoyin bilateral da suka shafi fannonin tattalin arziki, tsaro, sufuri da sauran muhimman ɓangarori. Bugu da ƙari, sun gano sabbin hanyoyi da dama na haɗin gwiwa da za su ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. A ƙarshe, an sanya hannu kan yarjejeniyoyi da dama da nufin tabbatar da ci gaban al'umma, bunƙasar tattalin arziki da kuma zurfafa zumunci tsakanin Nijar da Chadi. Bikin rufe zaman ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin haɗin gwiwa na Prime Minister Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine da Prime Minister Chadi Allamaye Halina. Su biyun suna yabawa da ingancin aikin da aka gudanar da kuma ma'anar shawarwarin da aka bayar. An bayyana cewa zaman na gaba na babban kwamitin haɗin gwiwa zai gudana a Niamey, babban birnin jamhuriyar Nijar, domin ci gaba da wannan kyakkyawan tsari na haɗin kai.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.